To kaji, wani ɓoyayyen sirri ya sake bayyanuwa a dangane da gamayyar ƙasashen guda uku, wato dai na ƙungiyar AES, Burkina Faso da kuma Mali da ita kanta ƙasar ta Nijar, a dangane da ta'addancin da aka haifar masu a yanzu har ya hana su ci gaba da ma'amala da hada-hada a tsakankanin ƙasashen, duk da cewa kansu a haɗe yake. Duba da yanayin yadda aka sa su a gaba, musamman kuwa inda suka faɗa tarkon ta'addanci wanda aka haifar masu da ƙungiyoyin ta'addanci daban-daban, musamman ƙasar Nijar idan muka ɗauko ta a ƙarƙashin jagorancin a mulkin General Abdulrahman Tchiani, wato dai soja wanda yake mulkar ƙasar yanzu haka a Nijar bayan da ya karɓi ƙasar ta ƙarfin mulkin tuwo. Lallai babu shakka mun samu wata majiya akan cewa yanzu haka an haifi waɗansu ƙungiyoyi na ta'addanci kimanin guda biyar waɗanda suke ƙoƙarin yaƙar gwamnatin mulkin sojan ƙasar, tare da ƙoƙarin nuna cewa su masu jihadi ne, sannan kuma har sai an dawo da mai girma Muhammadu Bazoum a matsayinsa na wanda yake mulkin demokaradiyya. Idan dai har ana so ƙasar Nijar ɗin ta ci gaba da zama lafiya, a kuma ci gaba da barta ta ci gaba da duk mu'amalar ta da ta saba. Ba komai ne yasa kuma aka tayar da wannan tayin tayina ba haɗe da tayar da waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci tare da ɗaukar nauyinsu, sai ana tunanin ƙasar Faransa ce, tare da tunanin ita ƙasar Faransa ta san cewa gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar lokacin da Abdulrahman Tchiani ya yi nasarar hayewa kujerar shugabancinsa ta ƙasa, ya bayyana ya kuma ayyana cewa dalilinsa na karɓar wannan kujera ta ƙasar Nijar ba komai ba ne sai domin ganin cewa a ita kanta ƙasar Nijar ɗin yanzu haka tana fama da matsalar rashin tsaro a cikinta. Wannan al'amari ne ya kai shi da karɓar wannan gwamnati ta cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma ya tabbatar da hakan, wanda ya ce kuma hakan shine abin da yake ganin ya fi a'ala. Bayan da ya karɓi wannan mulki na cikin na gwamnatin sojan da ya karɓa Abdulrahman Tchiani, an fara samun sauƙi a dangane da ta'addancin da ake aikatawa a cikin ƙasar ta Nijar. Wato dai sai bayan kuma ƙasashen da ba sa buƙatar gwamnatin mulkin soji ta karɓi ƙasar, lai babu shakka sai suka fara ganin cewa ya kamata a ce an haifar da waɗansu ƙungiyoyi na ta'addanci, wanda idan muka tuna muka waiwaya baya za mu hango akwai wata ƙungiya ta ta'addanci wacce take ta su Idris Madaki. Ita ce ƙungiyar da ta fi suna ta kuma fi shura wacce ta dinga kawo wa ƙasar Nijar hare-hare mabambanta, musamman a ɗan ƙaramin yankin nan na Tillaberi. A jihar Tillaberi, hakikanin gaskiya har sai da ta kai ta kawo ga su kansu 'yan ta'addan sun mamaye wannan yanki wajen ganin cewa suna yaƙar mutane, wanda har kuma suka ƙwace wannan yanki a hannunsu. Daga bisani ne sojawan ƙasar Nijar ɗin zakakurai jarumai kuma suka sake ƙwato wannan yanki. A daidai wannan lokaci akwai wani babban al'amari da ya faru, wanda yanzu haka ɗin nan muka hango wani labari da yake faruwa, wanda a ita kanta a ƙasar Burkina Faso tana cikin wani yanayin mawuyacin hali, duba da yanayin yadda aka samar da 'yan ta'adda tsakaninta da ƙasar Nijar ɗin, wanda yanzu haka idan dai har mutane 'yan kasuwa ko kuma wani abu wanda ake yi na kasuwanci tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Burkina Faso a zai je, mutum ya taso daga ƙasar Burkina Faso zai je ƙasar Nijar, to lalle babu shakka akan iya samun matsala tsakanin wannan ƙasa da kuma ƙasar ta Nijar, wanda kuma suna da kyakkyawar alaƙa da fahimta a junansu, wanda har ake sa 'yan ta'adda a wannan tsakankanin ƙasashe suna ƙwace abubuwa tare da kashe mutanen da suke yawan bibiyar wannan hanyoyi. Wanda wannan lamari an rasa ta inda za a shawo kan wannan tsiya, duba da yanayin yadda ya kasance ba ko da yaushe suke zama ba, ballantana a ce sojoji za su iya gane lokacin da suka fi zama domin ganin cewa sun je sun kai masu ziyarar bazata, matan dai sun kai masu hari sun kawo ƙarshen duk irin ta'addancin da ake aiwatarwa a wajen. Lai babu shakka akwai lauje cikin naɗi a dangane da wannan al'amura da suke faruwa na yau da kullum, musamman ma kuwa a cikin ƙasar ta Nijar, wanda ake ganin cewa duk ƙwace mulkin sojan Abdulrahman Tchiani shine nan ya jawo wannan tashin tashina da tashin hankali. Mun kuwa su waɗannan ƙasashe guda biyu, wato a ƙasar Burkina Faso a ƙarƙashin jagorancin mulkin soje a Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ya daɗe da ƙwatar mulkin soja a cikin ƙasar tasa ta Burkina Faso. Aka zalika Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali, shi ma ya daɗe da ƙwatar mulkin soja a cikin ƙasar ta Mali, amma kuma babu wani abu da ya biyo baya na rashin jituwa tare da haifar da ta'addanci a cikin ƙasashen guda biyu, sai bayan da Abdulrahman Tchiani ya ƙwace mulki a hannun shi kansa General, a hannun shi kansa Muhammad Bazoum, sannan ne fa aka fara samun matsala tsakaninsa da ita kanta gwamnatin ta ƙasar Nijar ɗin.
Da kuma ita kanta gwamnatin ta ƙasar Faransa. Waɗansu mutanen suna ganin cewa ba komai ne abin da ya sa Macron Talon, shugaban ƙasar ta Faransa, yake haifar da irin waɗannan abubuwa ba, in bayan yanayin yanda baya so ya ga ci gaban ƙasar Nijar ta kowane fanni. Ta ɓangaren idan dai ƙasar Nijar ta samu sakewa, sannan kuma ta samu 'yancin kanta, to babu yadda za a yi ya mulke ta ko kuma ya juya ta a matsayinsa na wanda ya ba su 'yanci tun da daɗewa. Ya riga ya ba su 'yanci dai mun sani, amma kuma yanzu haka baya son 'yancin ya ci gaba da tabbata a hannunsu. Yasa yake ta yin mai yiwuwa wajen ganin cewa ya damalmala al'amarin, wanda har waɗansu mutanen suke ganin cewa, musamman ma kuwa jami'an tsaron sojojin ƙasar Nijar ɗin, tunda su suke riƙe da ƙasar, har suke ganin cewa yana ɗaya daga cikin mutumin da yake haifar musu da ta'addanci a ƙasar, wanda yake amfani da 'yan ƙasa ana kashe 'yan ƙasa. Hakika wannan lamari lamari ne irin wanda sai dai a ce la haula wala quwwata illa billahi dangane da irin abubuwan da suke faruwa. Abun kuka ne, abun kuma Allah wadai. Sai dai waɗansu mahukunta suna nan suna ƙoƙarin ganin cewa sun shiga cikin wannan al'amari, amma sai dai fa an ce wai turan gini turan zane, wato dai shi shugaban ƙasar Faransa Macron Talon yana da ƙarfi a duniya ma baki ɗaya, ba wai a iya Afirka ba. Don haka dukkanin waɗansu ƙasashe da suke gefe-gefen Nijar in bayan Mali da Burkina Faso ya riga da ya mamaye su, ya hana Nijar ta sake, ya hana Nijar ta ci gaba da kasuwanci tare da sauran ƙasashe, ya hana ta ta mu'amala cikin ruwan sanyi, ya hana ta rawar gaban hantsi, ya hana ta komai. Domin kuwa Abdulrahman Tchiani shi ma ya ce dukkanin wata alaƙa ya yanke ta tsakaninsa da shugaban ƙasar ta Faransa. Shine dalilin da ya sa shi ma shugaban ƙasar ta Faransa ya ga cewa ya kamata a ce shi ma ya ɗauki mataki irin na gaggawa wajen ganin cewa shi ma ya hana shi rawar gaban hantsi. Kwarai da gaske al'amura sun faru da dama, wanda yanzu haka har muka ƙara samun wani sabon rahoto a yanzu ɗin nan, wanda su kansu kamfanin nan na Orano, wanda yake mallakin ƙasar Faransa ne, yanzu haka ya fara ya maka ita kanta ƙasar ta Nijar a kotu. Wannan maka ta da ya yi a kotu ya jawo cece kuce ƙwarai da gaske. Sai dai fa ana ganin kamar wai a allura ce za ta tono garma, duba da cewa ita kanta ƙasar Nijar ɗin ita ce take da alhakin maka kamfanin na Orano a cikin kotu, duba da irin abubuwan da ya aikata wa ƙasar na munafuntar ta, haɗe da yunƙurin hana ta ci gaba da al'amuranta na yau da kullum ta ɓangaren fuskoki na samun ci gaba, wanda a lokacin kuma suka bashi lokaci amma kuma ya ƙi ya ci gaba da haƙar ma'adanan ƙasar da yake yi. Wannan al'amari al'amari ne irin wanda ake ganin kamar Macron Talon ɗin shi ne nan yake shiryawa a matsayinsa na shugaban ƙasar Faransa domin hana ƙasar Nijar zaman lafiya, domin hana ta yin mulki cikin kwanciyar hankali da salama. Wanda kuma shi wannan soja ya zo ne da niyyar gyara, ya ce har sai ya gyara ƙasar Nijar sannan zai sauka. Bai ɗauki wani wa'adi ba, amma ya ce ko nan da shekara 16 ne har sai ya ga ƙasar Nijar ta gyaru sannan ne zai sauka. Wannan dai magana ta ta'addanci da ake haifarwa tsakanin iyakar ƙasar Nijar ɗin da kuma ita kanta ƙasar Burkina Faso da Mali abu ne wanda yake kamar shiryayye, wanda ake ana sane da masaniya ake yin sa. Sai dai mu taya su da addu'a, Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya kawo masu ɗauki cikin gaggawa. Duba da yadda aka nuna ba a ƙaunar ganin cewa sun samu farin ciki ko kuma wata walwala ko kwanciyar hankali. A yanzu haka dai shugaban ƙasar na Nijar yana ƙoƙarin yadda za a yi magance ta'addancin da yake cikin ƙasarsa da ma kuma gefen ƙasarsa. Haka zalika shugaban ƙasar Burkina Faso shi ma yana ƙoƙarin ya magance ta'addancin da yake cikin ƙasarsa da ma kuma gefen ƙasarsa. Shi ma kuma shugaban ƙasar Mali Assimi Goita yana ƙoƙarin magance ta'addancin da ke cikin ƙasarsa da ma kuma gefen ƙasarsa. Ba ku san menene abin da yake faruwa ba, akwai munafunci ƙwarai da gaske. Munafuncin shine yanayin yanda yanzu haka waɗansu ƙasashen na gefe-gefen su suke taimakawa 'yan ta'addan wajen ganin cewa sun ci gaba da shiga. Idan suka kai wa wannan ƙasar hari sai su dawo cikin wannan ƙasar su laɓe, in suka kai wa wannan ƙasar hari sai su koma cikin waccan ƙasar su laɓe. Babu yanayin yadda za a kama su idan dai har ba Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda ba. To Allah Subhanahu wata'ala ka ceci wannan al'umma da take ƙasar Nijar da kuma su kansu al'ummar da suke ƙasar Benin ɗin da kuma su kansu al'ummar da suke ƙasar ta Mali da Burkina Faso. Allah ka shiga cikin wannan lamura. Masauraran mu ne da kullum da wannan muke so mu ce ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Kannywood TV wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.